Biyan buƙata, ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam, masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ai har na fita na dawo, kuma ne ta kiran ka a waya ma ban same ka a waya ba. So bayan na dawo sai mai ɗaki na take ce min wai ta ji ɗan hayaniya a ɓangaren ku, kuma ta zo ta yi tunaki kuma ba a buɗe ba.
Eh wallahi haka ne, mun ɗan samu rashin jituwa da ni da Zakiya.
Ayya, amma kuma ba daɗi Haji Samir, haƙuri fa ake da mata, ka san halin su.
Eh to, wallahi ni kaina abin yana bani mamaki, har tana ikirarin cewa ita ba za ma ta iya zama da ni ba, ta fita ta ce za ta tafi. Sai na ce bari na je na kai ta da kaina gudun kan ma wani abu ya same ta.
Eh gaskiya, kuma kai ma ka yi kyan kai. Amma dai abin da zan gaya maka shine magana ta Allah, su fa mata dole sai an yi haƙuri da su. Shi yasa kaga an ce su mata ne, mu kuma maza kaga mu muna son su.
Wallahi ni kaina irin wannan abin na sai na matuƙar ɗaure min kai.
No, ya daina ɗaga ma hankali kuma ya daina ɗaure maka kai. Su haka suke ai, kuma kullum a haka suke. Sai dai mu ta haƙuri fa gaskiya.
Haka ne, insha Allah za a ci gaba.
To ba damuwa.
Yawwa.
Bari in koma.
To ba damuwa. Na gode.
Allah ya rufa asiri.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Baby, amma dai lafiya ko?
Lafiya kalau. Na same shi mun yi magana da shi. Ya sanar da ni cewa sun samu matsala ne da Zakiya. Ita kuma ta ce ba za ta iya kwana a gidan ba, shi kuma ya ɗauke ta mai da ita gidansu.
Haɓe. Ashe abin da nake zargi ya tabbata kenan. Zaman aurensu akwai wani abin da yake faruwa.
Na'ima, wai ya haka ne? Ya haka dan Allah? Me yasa kika damu da rayuwar auren Zakiya da Samir fiye da taki ne yanzu? Tun fa da na shigo gidan nan baki da magana sai ta Zakiya, sai ta Zakiya. Ya isa da Allah, da Allah ki ƙyale ni.
Ya haƙuri mijina. Wallahi ba komai ba ne. Kawai ina tausayin Zakiya ne, bana son wani abu ya same ta.
Kin ga, ki daina saka wani abu a cikin zuciyarki. Mutanen nan fa aure suka yi kuma suna son junansu, ni da ke mun shaida haka. Saboda haka saɓani ko akasin haka a cikin rayuwar aurensu ba mu isa mu hana ba. Kawai mu dai mu tsaya mu taya su da addu'a. Idan muka ga wani abu a cikin zaman su na auratayyarsu wanda ya dace mu ba su shawara, sai mu ba su. Amma abin da kike ƙoƙarin ma'aikata ni da ke akan lamarin aurensu gaskiya ba tsari ba ne. In muka ci gaba da yin haka ai sai su zarge mu.
To shikenan na ji, yanzu dai ka yi haƙuri. Zan na yin duk abin da ka ce. Yanzu mu je ka kwanta.
To ko ke fa mu je. Za ki dame ni da maganar wasu, ni ma ga kisa. Tsakani da Allah.
Hello? Ya kike? A'a wallahi, ai koyaushe ma ina tunawa da ke. Kullum kina cikin raina. Yanzu yaushe za ki shigo gari? To shikenan, sai na ganki.
Mijina, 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 ya zan yi da raina.
Na gode wa Allah da ya sa baki mutu ba. Domin da a ce kin mutu, wallahi rayuwata ban sanya zan kasance ba. Bahijja, ina matuƙar ƙaunar ki. Kuma na miki alƙawari insha Allah zan kasance tare da ki. Dan Allah, dan Annabi, yaushe za ki farka? Wallahi Bahijja, na miki alƙawari ba zan sake miki abin da nake miki ba. Zan gyara abubuwa na mu dawo kamar da. Ba zan sake sake kuka ba. Ki haƙuri Bahijja. Ai na gode wa Allah da ya sa baki mutu ba. Don ko yanzu baki da maraba da matacciya. Kin fara girbar abubuwan da kika shuka tun a nan duniya da kuma lahira. Zan kuma ci gaba da yi miki addu'a ki kasance a haka insha Allah.
Tambayar ka nake yi, Ka faɗa min gaskiyar wannan maganar.
To gaskiya Umma, ba gaskiya ya faɗa ba. Saboda na shirya zan fita ne, ina fitowa kawai sai ta zo ta sha gabana. Daga nan ta zame ta faɗi. Ta yaya zan tura Bahijja ta faɗo daga ƙafar bene? Haba Umma.
Shikenan.
Haba Umma, Bahijja fa ita ce matar da na fi kowace mace ƙauna a duniya. Da hankali na sai in ture ta ta faɗo? Wallahi Umma, ba gaskiya Fadila ya faɗa ba.
Na yadda da maganar da ka faɗa. Ba damuwa. Allah ya ba ta lafiya.
Amin amin.
Na'am Alhaji. Lafiya lau.
Zan fita sai Allah ya daɗe ni.
To amma Alhaji, ina son magana da kai.
Mata kuna da matsala. Yanzu tun jiya nake cikin gidan nan, tun sallar isha da na dawo ba inda na je. Muna tare da ke har garin Allah ya waye. Kina da wata magana ko baki ba, sai yanzu zan fita zaki ce kina da magana. Ki bari dan Allah ya daɗe ni sai.
Dan Allah na ka yi haƙuri ka saurare ni. Maganar da nake da ita da kai tafi duk wani abu da zaka je ka yi muhimmanci. Ka saurare ni.
Haba Hajiya Sa'a. Abinci ba zan fita nemo mana. Wace magana ce ko ta fita ta fi neman abinci na muhimmanci a
Ba ca ne abinci tafi magana ta muhimmanci ba. Magana ce akan ƴakka Bahijja, ko in ce yadda muka haifa ni da Bahijja. Ƙwarai kuwa.
Wace ce Bahijja? Wace Bahijja?
Kana da wata Bahijjan ne? Bayan Bahijjarka, Bahijja ta yadda muka tsuguna muka haifa ni da kai.
Yanzu maganar Bahijja ce ke cewa ta magana mai muhimmanci, wace magana ce mai muhimmanci ta shafi Bahijja? Me haɗi na da ita? Eh? Yarinyar da ta wofantar da iyayenta, ta zaɓi son zuciyarta, ta bi son zuciyarta. To kuma wani abu ne za ta yi wanda yake da muhimmanci ko abin da zan damu da ita?
Dole ne na damu da ita. Domin ya ce da na tsuguna na haife ta. Kaga ko dole na damu da duk inda take, kuma ina son tabbatar da tana kusa da ni kuma tana cikin rayuwata, Alhaji.
Ke kiyaye. Amma ni babu ɗan da zan haife shi sannan ya ce zai bijire min, ya ƙi bin umarnina. Sannan ya ringa tunanin zan ci gaba da kallonsa a matsayin ɗa, ya ringa ɗaukarsa a matsayin ɗa. Ƙwarai kuwa, ta zaɓi son zuciyarta, ta zaɓi wasu iyayen bayan mu, ta fi son zuciyarta. To kuma menene ne yana ciki abin da ya bayarwa ya ƙare miƙa hannu na menene?
Haba Alhaji, eh? Bahijja ba ta zaɓi kowa a matsayin iyayenta ba bayan mu, mu ne iyayenta. Kai ne dai kawai kake yage ta daga cikin jikinka. Eh? Kake son ka cire ta a cikin dangi. Eh mana.
Kai. Ni kuma?
Ƙwarai kuwa.
Ni yanzu zaki kalla ki ɗaura lif. Eh? Yarinyar da na zo na ce mata ga abin da nake so, ga zaɓi na, ta shafa wa idonta toka, ta kallon ido da ido, ta ce ban isa ba, ta ɗauki son zuciyarta, ta ɗora, ta kuma zaɓi son zuciyarta, ta ɗauki wasu sababbin iyayen ta aro, ta ɗora su, su ne iyayenta, to kuma me nawa a ciki?
Na sani Bahijja ta yi kuskure. Ka yafe mata don Allah. Amma Bahijja so nawa ta zo za ta baka haƙuri ka ƙi sauraron ta. Eh? Ta zo nan da mijinta ta baka haƙuri, na ma ka ƙi fitowa ka saurare su. Ta zo gidan nan fa bayan ta haihu wankan jego, nan ma ka fito ka ma kalle ta da ɗan da ta haifa, ƙin sauraron ta kai. Eh? Eh? Ka ma ɗauki ɗan ka sa masa albarka, nan ma haka yi banza da su. Wani irin uba ne yake son ya wofantar da ɗan da ya haifa a cikin cikinsa? Eh? Ani a tunanina, a matsayinka na uba, ko ɗan wani ka gani a titi kai mai rungumawa ne. Haba kai kuwa. Ka yi haƙuri ka sa zuciyarka ruwan sanyi.
Umma.
Yawwa Asma'u, to. Ina za ki je haka da mayafi?
Wallahi Umma, ɗan fita zan yi, kawo shi fifita miki. Da wai cewa ne zan je in dubo Zakiya. Kin san ni kaɗai take gani ta ji daɗi.
Allah sarki Zakiya. Wallahi ina jin tausayin yarinyar nan. Tun daga lokacin da ta rasa mahaifanta da mijinta. Wallahi ina tausayin ta.
Wallahi Umma, in kin ganta abin tausayi. Kin ga yadda ta zama? Tana ƙaunar iyayenta, tana so ta zo kusa da su fiye da yadda kike zato, amma ba za ta iya tunkarar su ba. Abin tausayi in kin ga yadda ta zama.
Sai dai mu bi ta da addu'a. Ubangiji Allah ya mai da ita ma gidan mijinta su daidaita da mijinta.
Amin, amin.
Iyayenta.
Amin. Shi yasa ma na ce bari in je in ɗan duba ta.
Shikenan. Ki gaishe ta.
To Umma, ki ajiye min fa tuwon.
Tuwo ɗumame ne fa na tsofaffi, tashi ki tafi.
Zan ci mana, Umma.
Ɗan dafa sabon
Sassauci Islamic Medicine, kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'an nan yana haifar da saurin inzali, sa'an nan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'an nan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'an nan yakan hana 'ya mace haihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'an nan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi, ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'an nan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'an nan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'an nan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Ni dai Alhabib zani.
Wannan wani irin abu ne? Wai sako a ce daga Kano zuwa Kaduna a ɗauki ɗimbin awanni masu yawa ba a samu ba?
Magani Alhabib dai suna nan kafa sansani.
Sun kashe wayar ko? Yanzu gaba ɗaya duniyar nan ta lalace. Mutane ba su da riƙon amana da gaskiya, musamman ma a kasuwancin yanar gizo.
Ku kwantar da hankalinku, ga saƙonku ya zo.
Sa ku zo mu je. Samari ku zo mu je.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To ai ni ba a Habib na yi odan magani ba. Ya aka yi haka?
Wannan da kake gani gaskiya da amana da kuma cika alkawari sai Alhabib Islamic Herbal Medicine.
Ban fahimci abin da kake nufi ba.
Ku zauna domin ku samu gamsuwa game da cibiyar Alhabib.
Ciwon jijiya Alhabib Medicine akwai.
A to abun babba ne wayan gozo ma da mu samu guri mu zauna.
Yawan ƙorafe-ƙorafe na marasa lafiya wajen samun tangarɗa game da saƙonnin magungunansu. Shi sa cibiyarmu mai albarka ta Alhabib muka ɗauki ɗamarar gaskiya da amana da kuma cika alƙawari a matsayin takobin yaƙi don faranta ma marasa lafiya da ingantattun magungunanmu ta hanyar tura saƙo su isa cikin aminci tare da tarbar marasa lafiya idan suka ziyarce mu cikin faran-faran da tausasa kalamai a gare su.
Masha Allah.
Yaɗuwar da ciwon HIV ya yi a duniya, hakan ya sa aka gaza samo maganinta, a yayin da a cibiyar Alhabib muna da ingantaccen maganin cutar HIV wanda idan mutum ya yi amfani da shi zai zama jikin shi lafiya ƙalau, tamkar bai taɓa haɗuwa da wannan cutar ba.
Dr. Abubakar ya samu ƙwarewa na karantar Science and Laboratory Technology wato SLT, ma'ana ilimin fannin gwaji a kimiyyance da fasaha. Hakan ya ƙara masa ilimin gano dukkan cutar da ke jikin mutum kafin a ɗora shi akan magani.
Daga cikin lalurar da ke damun mu mata shine rikicewan al'ada, wanda kan iya haifar da ƙarancin sha'awa, ɗaukewar ni'ima, ciwon mara da kuma sauransu. Cibiyar Alhabib ta tanadar da magunguna da za su kawar da waɗannan matsalolin, tare da ingantattun maganin rashin haihuwa, infection da kuma sauran matsaloli da ke damun mata.
Muna da maganin hepatitis type A, B da kuma C.
Sanyi, sikila, ulcer da kuma istimina'i.
Haka zalika muna da maganin basir kowane iri ne. Muna da maganin ciwon ido, ciwon haƙori, ciwon kunne.
Muna da maganin iska wato sihiri, sammu.
Adres ɗinmu yana nan a garin Kano, wato a titin Gandun Albasa kusa da Diga, Aminu Inuwa Plaza, shago mai namba 20.
Sai ƙasar Nijar kuma muna garin Maraɗi.
Masu buƙatar maganinmu za ku iya samun wakilinmu a ƙasar Saudiya, ma'ana a garin Makka da kuma garin Riyadh.
An jiya bayan farkawa ta na ta neman ka aka ce ba ka nan. Nurse ma duk sun zaga asibitin amma suka ce ba su ganka ba.
Likita ne ya ba da shawara a bar ki ki samu hutu sosai. Ina zaune a wajen tsawon lokaci amma baki farfaɗo ba, shi yasa na tafi gida.
Wallahi na so kana nan, amma akwai wata tambayar da nake son maka. Ina son ka ji.
Ina sauraron ki, Zakiya.
Da gaske wai har yanzu maganar kan nan tana nan akan kana so na ɗin nan?
Amma me yasa kika yi min wannan tambayar?
Ban gane sai ka zo ba, ni kawai ka amsa min tambayar da nake maka dan Allah.
Ina son ki mana, Zakiya. Ke kanki kin san cewa ina son ki.
Duk fa ba wannan ba ne Hassana. Duk ka guje ni daga lokacin da aka ce ga abin da yake tsakanina.
Zakiya, ina matuƙar ƙaunar ki. Ina miki son da ban taɓa yi wa wata mace ba a duniya. Ina ƙyamatar abin da ke cikin ki ne don gudun idan ya zo duniya za ki karkata son da kike min ya koma kan shi. Ba na so a ce kin fifita soyayyar wani abu fiye da ni. Wannan shine dalili, amma ina son ki yi haƙuri akan abubuwan da suka faru.
Shi kenan, ba zan ƙara magana ba, amma ni dai ba na so ka dinga kishi da abin da yake tare da ni.
Ok, zan zo asibitin, amma zan ƙarasa wurin likita. In ya so daga nan sai na zo wurin naki.
Shi kenan, Allah ya kawo ka lafiya. Sai ka zo ka zo ka saurara ta.
Sannu da aiki.
Yawwa, sannu.
Sannun ka.
Yawwa.
A'a.
Na'ima.
Yaro, sannu da zuwa.
Yauwa, sannu, ya kike?
Lafiya lau. Ah, ƙawar taki ba ki san ba sa nan ba, jiya ta je gida?
Gida kuma?
Tun jiya sun samu matsala da Samir. Ya ɗauke ta ya kai ta gida.
Gida kuma?
Eh mana.
Ai to ba yadda za a yi a ce Zakiya ta tafi gida. Faɗi dai wani gurin da ta je ba gida ba ko?
To akwai inda mace in sun samu matsala da mijinta za ta je da ya wuce gidansu ne?
Gida shine abu na ƙarshe wanda Zakiya ba za ta je ba.
Ban gane ba. Me yake faruwa, ko kin san wani abu ne ki faɗa min?
Ba amsan da zan iya baki a yanzu. Abin da zan yi kawai zan je in nemo inda Zakiya ta je.
An bewar Allah, za ki tafi kuma baki ƙara samun labarin ba. Baki gaya min to ina Zakiya za ta je tunda bata je gidansu ba?
Ba komai.
To fa, Zakiya, me yake faruwa haka? Bata ce maka komai ba da ta shigo?
Wannan? A ni da za ta ke. Ai magana tana gun ki da in kin gundo kawai ke samu.
Da na samu ni ma ai da kaji kai ina tambayan ka me ta faɗa maka, kai kana tambaya ta.
Hai, ki cibo uwan labari, ki cibo wannan ita ce rediyon nan ki cibo. Haka ma fa ranar nan mai kosan nan da ɗan ta ƙone sai da ta je ta ji komai. Girki take tsabar tsogumi ta tafi can. Abincin haka ya ƙone. Amma fa 'yar matan nan fa Alƙur'an tana da kyau. Ha ba la ilaha illallah. A ce wannan mata ta ce. Wannan ko ta aka kai ga kanka a sadaki ai ka kai. Wallahi tallahi ina gaya ma sai na ji hanci na. A ba abin da ya faru wallahi hajiya, kawai dai ina ta wurdi ne. Wallahi na ga hanci na kamar hancin katun da na kalli hancin wannan. Wallahi tallahi. Jafar.
Ko ɗan kallo.
Ɗan me? Ai ba neman kanzuwa nan.
Taimaka min ko
Wanda yake ma magana ma ba taimake shi ba.
To ka je na barka da Allah.
Da ciyaman ka bani, yaron aka barka da kanka ai ka mutu.
Lokacin da muka zo gidanka kana mana mugunta ba ka
Kai dan waye kai ne? Nai ma hauka wallahi, wallahi gaura ma dutse. Mu ma mutanen ƙauye ba ruwan mu, yayi ma haukan da muka gara ma.
Yauwa Sadiq. Ni ce nake sallama da kai.
Asma'u, ke ce kika zo amma ba za ki shiga daga ciki ba?
A'a Sadiq, na sa a yi min sallama da kai ne saboda akwai wata magana da nake so mu yi cikin gaggawa.
Wace magana ce kike so mu yi cikin gaggawa?
Akan Zakiya ne.
Akan maganar Zakiya kika taso ni daga cikin gidan nan?
Sadiq, kana ji? Don Allah ka saurare ni. Dama soyayya tana iya juyewa ta zama ƙiyayya. Sadiq, yana da kyau ka fahimce ni akan maganar da za mu yi da kai yanzu.
Na san maganar ki ba za ta wuce ki min magana akan Zakiya in sasanta ta da iyayenta ba.
Na je gidan Zakiya, maƙociyarta ta ce ba ta nan, kuma mijinta ya ce ta tafi gida, kuma na tabbatar Zakiya ba ta zo gida ba. Saboda haka yanzu ban san inda take ba, ban san halin da take ciki ba. Ban san kuma ina ta yi ba. Shi ne nake so ka taimaka min ka shiga gidan nan, ka ga ko Zakiya na nan.
Shikenan, wannan shine magana mai muhimmancin da kika zo min da ita?
Ba iya maganar ba kenan. Saboda Zakiya ba ta gidanta, kuma ta shiga wani irin hali da babu wanda yake tare da ita.
Ok, bari na shiga na duba miki.
Yauwa Sadiq, na gode, sai ka fito. Yauwa, Sadiq, ya ake ciki?
Gaskiya Zakiya ba ta cikin gidan nan, saboda ban ji motsinta ba. Kuma da ta shigo, na tabbata Umma za ta faɗa mu.
To amma me yasa Samir ya ce ya kawo ta gida bayan bai kawo ta gida ba?
Wannan kuma shi ta shafa.
Wayyo Allah. Sadiq, don Allah in ƙara wata neman alfarma mana a wajenka.
Okay.
Kai haƙuri.
Fadil, ya kowa yana wasa kai kana nan, me ke damunka? Ko baka jin daɗi ne? Eh? Kana jin yunwa ne? Ka tashi ka je kai wasa da yara, ka ji? Tashi ka je kai wasa da yara. Kai ma ka tashi ka je kai wasa, ka ji?
Na sani Bahijja ta yi kuskure, ka yafe mata don Allah. Amma Bahijja so nawa ta zo za ta baka haƙuri ka ƙi sauraron ta. Eh? Ta zo nan da mijinta ta baka haƙuri na ma ka ƙi fitowa ka saurare su. Ta zo gidan nan fa bayan ta haihu wankan jego nan ma ka fito ka ma kalle ta da ɗan da ta haifa ƙin sauraron ta kai. Eh? Eh? Ka ma ɗauki ɗan ka sa masa albarka nan ma haka kai banza da su. Wani irin uba ne yake son ya wofantar da ɗan da ya haifa a cikin cikinsa? Eh? Ani a tunanina a matsayinka na uba ko ɗan wani ka gani a titi kai mai rungumawa ne. Haba kai kuwa. Ka yi haƙuri ka sa zuciyarka ruwan sanyi.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, ranka ya daɗe, barka ne. Na sannu ranka ya daɗe.
Ya kai?
Lafiya alhamdulillah. Ga schedule ɗin nan.
Ba matsala.
To shikenan.
A Kabir.
Na, ranka ya daɗe.
Ka san abin da nake so da kai?
A'a.
Duk wani schedule da nake da shi yau.
Okay.
Dala kai cancelling ɗin shi.
To Allah dai ya sa lafiya, ranka ya daɗe.
A lafiya ƙalau, ina da wani issue ne a gida, zan je in solve ɗinsa. Gaskiya na tafi bani jin zan dawo yau. So kawai ka yi reschedule ɗinsa zuwa Allah kai mu gobe ko jibi.
To masha Allah. To shikenan. A huta lafiya.
Inna, na dawo.
To Asma'u, ya aka yi?
Wallahi ban same ta a gida ba.
Ba ta gidan. Kun yi saɓani kenan.
Ba saɓani muka yi ba. Inna, Zakiya bata kwana a gida ba. Kuma na je gidan nata, ita maƙociyar ta ce Samir ya ce ta tafi gida. Kuma na dawo gidan ban same ta ba.
To ina ta je kenan?
Wallahi inna, abin da yake ɗaga min hankali kenan. Kuma tsoro nake kada wani abu ya same ta ba mu sani ba.
Ki kwantar da hankalinki. In Allah ya yarda babu abin da zai same ta. Insha Allah.
Yanzu Umma, haka Anti Bahijja za ta ci gaba da rayuwarta bata san inda kanta yake ba?
Sadiya, ni kaina tausayin yarinyar nan nake ji. Saboda halin da take ciki. Ba ita ma nake ji ba. Yaron nan nake ji ɗan ƙarami da shi.
Ni kaina Fadil nake tausayi. Saboda ko ni yanzu a ce a shekaruna mahaifiyata ta shiga irin wannan halin, ya zan ji? Ballantana ƙaramin yaro kamar wannan mai ƙananan shekaru.
Sadiya, Allah baya yin ba daidai ba. Duk wanda ya ga dama ya ɗora masa jarabawa, haka zai haƙura ya cinye ta. Saboda haka Bahijja tana cikin jarabawa. Allah ba ta ikon cinye wannan jarabawar. Kuma mu tai mata addu'a Allah ya ƙara mata lafiya kawai.
Amin Umma. Amma kamar lokacin su Fadil daga makaranta ma yanzu yayi za su tashi.
Ɗaya ta yi ko?
Eh.
To ki yi ƙoƙari ki tashi ki je ki ɗauko shi. Domin na san duk inda Jafar yake yanzu yana asibitin nan. Kuma hankalinsa yana nan kan ɗan.
To bari in je.
Allah ya tsare.
Madan, ya aiki?
Aiki alhamdulillah. Ya naka?
Aikin ma alhamdulillah, sai dai yana nan cike da abubuwan ban al'ajabi.
Ai kuna ma ƙoƙari. Ka san me? Ni fa da likita ce. Wallahi da patient ɗina ya mutu. Saboda ni ba zan iya ganin shi cikin jini in saurare shi ba.
A'a Habiba. Ba haka ba ne ba masoyiya. Bari in gaya miki, kin san Allah. Dan dai ke ba likita bace ba. Amma idan da a ce ke likita ce, ba ki taɓa zura ido ki ga mara lafiyan kina neman ya mutu ko kuma ya shiga wani hali ki ƙyale shi ba. Kawai ganin dai ba field ɗinki ba ne sai ke faɗan haka.
Shi yasa ma dai ba zan iya zama likita ba.
Za ki iya mana. Ai da likita da malami duk kusan abu ɗaya ne. Saboda me a ciki? Taimakon al'umma ne ko kuwa?
Haka ne dai, amma ai naku ya fi wahala saboda kun fi karo da abin tausayi.
Wallahi haka ne, da kin san me ya faru jiya? Wato ina asibiti sai aka kira ni ake faɗa min cewa wata mata ta faɗi, ta yanke jiki ta faɗi. Kuma abin da zai baki mamaki shine juna biyu gare ta. Ta dinga zubar da jini. Haka dai Allah ya taimaka maka kira mijinta muka gaya mai to ga fa halin da matar take ciki. Kuma stress ya mata yawa, matan nan ta galabaita baki gani ba. Ita irin wannan abubuwan in kina asibiti ko kina aikin lafiya za ki dinga cin karo da irin su ko wanda ke su. Sai addu'a kawai. Kuma can you imagine, da na kira mijin muka gaya mai abin da yake faruwa, kin san me ya ce? Kawai nuna waye shi bai damu ba.
In ma cikin ya zube shi ba abin da ya shafe shi. Can ta matse mata. Imagine wai a wannan lokacin akwai maza irin wannan marasa imani.
Gaskiya abin da mamaki.
Kin san ko me zai ƙara maki mamaki? Wato da ya zo ya same ni a office, wai sai ya kalli tsabagen idona ni da Faruk yake faɗa min cewa wai a zubar da wannan ciki, shi baya buƙatar ciki.
Amma dai mijinta ne kuma da gaske?
Wallahi mijinta ne. To ni shi suka min presenter a matsayin mijin, suka gaya min cewa shi ne mijinta. To kin ga dole shi kuma shi ne mijin nata. In ba mijinta ba ne ba zai zo ko za su kira shi. Wato yadda kika yi mamakin nan da labarin da na faɗa miki ɗin nan, ni ma abin ya ɗaure min kai sosai. Saboda daga baya na zo na ɗan yi irin ɗan deep investigation akan abin da yake faruwa har ta kai ga wannan al'amarin yake insisting cewa lallai a zubar da wannan cikin. Sai na fahimci cewa a cikin rayuwar auren su akwai irin sarƙaƙiya da dai abubuwa, kin gane ko, a ciki ya. To ina ji shi ne har ya causing wannan abin da yake ganin ya kamata a zubar da cikin kawai. Wallahi wato abin da ma ya ƙara ɗaure min kai shine irin yadda matan nan tashi take bala'in son sa. Because tana farkawa ba a wanda ta fara kira sai sunan mijinta. Duk da fa ya mata wannan abubuwan fa, amma still tana son abinta, ta ce a kirawo shi.
To ita in ban da abinta sai ka ce dole, sai ka ce auren dole aka yi mata.
To ai in ma auren dole ne, mutum da matarsa, ai ya kamata a ce at least ya kula da ita, ai rai ne. Eh, rai kuma ya fi ƙarfin komai. Yeah. Amma bai ba. Very unfortunate.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun za.
Assalamu alaikum jama'ar duniya baki ɗaya. Mun sani cewa kowane irin ɗan adam akwai irin baiwar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce shi da ita. Cikin iko na Allahu tare da yarjewa ta sa ya bawa cibiyar mu ta Alkausar dama wajen sarrafa muku magunguna, musamman ɓangaren cutar HIV. A ƙarƙashin wannan cibiya tamu ta Alkausar.
Ana iya mallakan miji ne ta hanya biyu kacal ba tare da bin boka ko kuma malam ba. Imani da Allah tare da cibiyar Alkausar domin tabbatar da kyakkyawar zamantakewar aure. Ta hanyar amfani da magungunar infection, sanyi da kuma sanyin mara, gyaran jiki da kuma sauransu. Sannan muna albishir ga masu matsalar haihuwa, ku ce alhamdulillah. Domin Allah ya sanar da mu yadda za mu ba ku magani ku sha cikin izinin Ubangiji, ko da ya kai shekara nawa ba tare da haihuwa ba, za ku samu haihuwa.
Ingancin magani yana cibiyar da ta san inganci kuma take sarrafa maganinta a cikin inganci, wato cibiyar Alkausar. Kuna yawan zazzaɓi da saurin jin kasala a cikin jiki, disashewar gani da kuma saurin inzali ga masu iyali, ƙanƙantan al'aura da kuma ɗaukewar sha'awa. Wa'annan kaɗan kenan daga cikin illolin cutar istimina'i. Mun sake zurfafa nazari wajen inganta maganinmu na cutar istimina'i da zai warkar da duka mai ɗauke da lalurar, sannan ya zama tamkar bai taɓa kama da wannan lalurar ba, da izinin Ubangiji. Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zoo Road, Hausawa, Sabon Titi, shago mai namba 1, saman bene. A cikin garin Kaduna, muna kan titin Yakubu Gowon cikin Santara Plaza, opposite da Mangal Plaza, kusa da UBA, shago mai namba C10, saman bene.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, sannu da dawowa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mu yi nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi ɗan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya. Ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu.
Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damunka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Kai. Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Ƙwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa, sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya, sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyarmu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Yanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
Sai kuma jihar Gombe.
Muna tashan Duku Alhajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria
Muna Tamanrasset kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Sa'a. Tun bayan da na tafi aiki, bayan mun yi magana da ke, na je gurin aiki na kasa komai. Dalili ko shine maganganun da kika faɗa ne ke ta yawo a cikin ƙwaƙwalwata. Na zauna na yi nazarin rayuwa, na duba abin da ya faru a baya. Sai na gano cewa tabbas abin da 'yarmu Bahijja ta yi min ya ɓata rai kuma ya sa ni baƙin ciki sosai. Da na zauna na ƙara tunani, sai na ƙara gane cewa dalilin baƙin cikin shine don Bahijja ta zaɓi son zuciyarta, ta bi abin da take so maimakon ta bi zaɓin da na yi mata. Wannan ya saka na yi fushi da ita sosai. Da na ƙara zurfafa tunani, sai na ƙara gano cewa duk abin da ɗa zai wa iyayensa bai zama hujjar da zai sa iyaye su wofintar da ɗansu, su rabu da shi, su yi hannun riga da shi, su raba shi da 'yan uwa da danginsa ba, kawai saboda ya ɓata musu ko kuma bai bi son zaɓinsu ba. 'Ya'yan nan fa ba haka sakaka suke ba. Allah da ya ba mu 'ya'yan nan zai tambaye mu, domin kuwa kiwo ya ba mu. Zai tambaye mu ya aka yi muka tafiyar da wannan kiwon na 'ya'ya da ya ba mu. Saboda haka kin ga ko ya zama wajibi dole mu ci gaba bibiya da tarairayar 'ya'yanmu da nusashe su cewa abin da suke daidai ne ko ba daidai ba ne, har Allah ya raba mu da su lafiya. Kamar yadda 'ya'ya suke da laifi, iyaye ma muna da laifi. Kamar yadda muke da haƙƙi akan 'ya'yanmu, su ma suna da haƙƙi akan iyayensu.
Hajiya Sa'adatu, insha Allahu na zauna na yi tunani, na ga laifina, kuma insha Allahu ne miki alƙawari daga rana irin ta yau zan yi ƙoƙari na gyara kurakuraina kafin lokaci ya ƙure mu.
Sauri je kira min likita. Isauri, isauri.
Wayyo Allah na, anti, na shiga uku, na lalace.
Subhanallah, me yake faruwa ne wai Ummu?
Safwan ya ce zai ƙara aure, wallahi in ya ƙara auren nan kashi na ya bushe.
Aure kuma? Aure kuma mama. Aure zai yi. To.
Idan har aure za ka yi, to ni ce na fi cancanta da ka aura, ba wata ba.
Kai, ya burge ni.
Idan ban ajiye famfas a cikin banɗaki ba, ɗaki kake so in kawo shi kan gadon in ajiye?
A ina zaki ajiye mu wannan kashin tsawon kwana 20 zuwa 30?
A banɗakin mana.
Me yake da shi wanda har ya jawo hankalinki kika fara son shi?
Ina so na mallake shi anti, ko yana so ko baya so, ko ya shirya ko bai shirya ba.
Shi fa namiji da kike gani yana son tsafta, yana son tarairaya, yana son kwarkwasa har da shagwaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me na auro ma kaina ne wai?
Safwan, yaushe lalacewar ka ta kai haka? Hadda a cikin gidanka kai za ka riƙa yin wanki, kuma wankin ma na yara.
Yanzu in ɗebo man gyaɗan ko in shafa man kitso?
A'a, man kitso. An kika shafa man kitso wari yake yi, za a ji ƙanshin man.
Ni kamara?
Idan ba sanadiyan ƙazantar ki ba, ai ba za mu je asibitin ba, da har malaman asibitin ma su nemi su wulaƙanta mu a wurin.
Matar gida.
Duk saboda halayyar.
Matar gida, matar gida. Ki daure cikin gidanki ki share.
Mijina ne